Foundation baya goya marayin nan, ku zo ku ji ni marayin nan, na kasassu na na yarima nan, zaurawa ba za a ware ba, marasa lafiya a dudduba, makarantu kuma kuna nan gaba, Mutunci Foundation ta kuce. Ya Allah duba marayu ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci Foundation ta yi kira ga mutane mu daure mu agaza.
Ya Allah duba marayu ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci Foundation ta kira ga mutane mu daure mu tallafa.
Ya Allah duba marayun ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci Foundation ta kira jama'a kuma daure mu agaza.
Ya Allah duba marayu ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci Foundation ta kira jama'a dan Allah taimaka.
A komai za na fara ilahu shi ne kira a farko, shi ne ya kago abba da ummi, ya rabu na zo ɗauke da koko, ka bani dama na rera waƙa kan marayu za da sako. Allah marayu suna ta kuka, ya rabu suna biɗar tallafinka, ya ba Mutunci Foundation mun zo ka ba mu dama dan isarka. Na neri ma gaida ki, marayu sun yaba aikinki, Mubarak sarki ya bi saraki fannin marayu ban juya baya.
Ya Allah duba marayu ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci Foundation sun kira jama'a kuma taso mu tallafa.
Maraici in har kun duba zai iya riske ɗiyan kowa, kuma shi ɗan an ce na kowa ne, ku gane azancin Hausawa. Maraici tamkar ajali ne ba wanda yake yin warewa, idan kai wa maraya taimako ladansa ilahu yake baiwa. Wannan ne sanya Mutunci Foundation ke ta kiran kowa. Ahmad ai Ahmad na yi kira kar mu saki mu taimaka.
Ya Allah duba marayu ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci Foundation na kira jama'a dan Allah mu agaza.
Ƙungiyar Mutunci Foundation tana ta kiran duka al'umma. Mu yi taimako ga marayun nan a domin mu kara musu himma. Ko kuɗi ko tufafi hakan zai saka su siyo azama. Mutunci Foundation a gari na nairi mata yau nazari. Shamsiya Sadi na yi kuka da na shiga gida na marayun nan.
Allah duba marayu ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci Foundation ce ta yi kira jama'a sai mu tallafa.
Ashe dai ɗa na kowa ne haka ɗan Hausa ya faɗa. Da akwai wani saƙo za na faɗi shi ya sa na shimfiɗa. Ɗau maraya matsayin ɗanka duka ɗa suna na saɗa. Bashi makwanci har da abinci har miya domin ya siɗa. Kaga maraya shi abin tausayi ne. Abin tausayi ne. Halin da yake ciki sauyin yanayi ne. Sauyi ne. Saɗan ayaki yake ta bayani Mutunci Foundation ta ce na sanarwa.
Ya Allah duba marayu ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci Foundation ta kira jama'a dan Allah taimaka.
Ɗa na kowa ne shi maraya in kan yi mai kai da kai wa kanka. Rabu shi ya kara ya ko hada arzikin nasa za ya sauka. In ya so za ya mai da shi shugaban kasa sai ya ba shi harka. Kaga in kai mai da kyau al'umma ta amfana babu shakka. Mu taimakawa maraya da kafar sai yau tsayawa. Gun abinci da kaya Mutunci Foundation min yi gayya. Muna tare da ni Ashraf cikin masu taimakawa. Ya Allah duba marayunka dan suna neman agaji.
Muna muku ta'aziyya na wannan babban rashi da aka yi, kuma alhamdulillah kowannen mu ya sani dama mu kanmu lokaci muke jira. Idan lokaci ya yi babu wanda zai jira wani. Kamar yadda muka zo daban-daban to kuma haka za mu tafi daban-daban. Ba a zo tare ba kuma ba za a tafi tare ba. Haka Allah ya ƙaddara rayuwar ɗan adam. Kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa, kullu nafsin za'iqatul maut. To haka rayuwa take. Allah ya ƙaddara mana rayuwa, Allah ya ƙaddara mana rayuwa, kuma ya ƙaddara mana mutuwa.
To dole tunda mun rayu sai mun mutu, dole ne. Kowanne nan cikinmu tana kansa, sai dai mutum ya yi ƙoƙarin yi wa kansa tanadin da zai je iske alkhairi a rayuwarsa. Saboda haka su mune masu kyakkyawan zato na alheri, domin kamar yadda manzo Allah ya faɗa cewa idan Allah ya jarrabi mutum da rashin lafiya kafin mutuwarsa, to dukkan awa ana rage mai zunubin sani daga nan har ya je ya gamu da ubangijinsa salin alin. To shi yasa jinya kafin mutuwa alkhairi ce, ya fi kai mutuwa fuji'atan. Annabi alaihi salam yake cewa na daga cikin alamomin kusanta kiyama a yi mutuwa fuji'atan. Yanzu a ce an rabu da wani babu shi, to amma a ce ka samu jinya kafin rasuwa alkhairi ne, domin kankarar laifi ne da zunubi a wajen Ubangiji, ta yadda za ka je ka iske Allah salin alin insha Allah. To mu ma Allah ya samu iske Ubangijin mu salin alin. Idan tamu ta zo, Allah ya ba mu ikon cikawa da imani, kuma ya ba mu ikon tashi da imani. Su da suka rigaye mu ba sauri suka yi ba, mu kuma ba jinkiri muka yi ba. Hanya ce ƙwaya ɗaya, kowa sai ya bi. To su sun wuce, mu kuma muna tafa insha Allah. Ubangiji ya kaddara mana alkhairansa. Su kuma da suka yi gaba, Allah ya gafarta musu. Mu kuma da muka rage, Allah ya ba mu jinkiri mai amfani.
Amin.
Idan tamu ta zo, ya samu cika da imani, ya ba mu ikon tashi da imani. Ubangiji ta'ala, ka ba wa iyalansa haƙurin jure wannan rashi, da 'yan uwansa gabaki ɗaya haƙurin jure wannan rashi. Ubangiji ta'ala, ka sanya can tafiye masana. Mu kuma Allah ya ba mu jinkiri mai amfani, ya ba mu ikon gudanar da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji, ka taimaka mana, ka taimaki rayuwarmu. Marasa lafiya da suke a gida da wanda suke asibiti, Allah ya tashi kafaɗinsu. Mu da muke da ita, Allah ya daɗa inganta mana ita, kuma Allah ya daɗa ba mu ikon yi masa biyayya da lafiyar da ya ba mu. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وارحمنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وارحمنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وارحمنا بعده. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وارحمنا بعدهم. اللهم أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا، فاستجب لنا يا مولانا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Allah ya ƙara haƙuri. Yawa, to kuma wannan ƙungiya ce mai suna Mutunci Foundation, ita ce ta zo da members nata da kuma dukkan waɗanda suke cikin wannan ƙungiya, ko waɗanda ma Allah bai sa sun samu zuwa ba, saboda gaskiya da yawa ma ba a san da tafiyar ba. Rabin mu a kaso uku, kaso ɗaya bai zo ba. Wasu suna uzurai, wasu a kasuwa, wasu a wajajen ayyuka. Nan tsirari ne wanda a yanzu ma wasu aka yi musu waya suka shirya aka taho. Saboda haka gaskiya ma ba a shirya tafiyar dai yadda ya kamata a ce an zo ba. To amma saboda haka an ce in wani ya zo ya wakilci wani. To Mutunci Foundation ita ta wakilci ragowar membobi nata, ta zo ta gabatar da wannan ta'aziyya zuwa ga su 'yan uwa da iyalan wannan bawan Allah. Ubangiji Allah ya gafarta masa, ya yafe masa. Ga shugabar ƙungiya nan, Hajiya Nana Yarima, ita ce jagorar wannan ƙungiya. Mu kuma insha Allah masu goya mata baya ne bisa a yi ƙudure-ƙudurenta na alkhairi da taimaka ma marayu da kuma masu ƙaramin ƙarfi da almajirai da dukkan launana cikin al'umma. To tana ƙoƙari kan wannan, alhamdulillahi. Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi insha Allah rabbi. To wannan shine yawan Allah ya
Fa'ida ta ciyarwa a bibiya. Mutunci Foundation ta kira fa'ida ta ciyarwa a zahiri. Ina ne Yarima tana faɗa don Allah jama'a mu har hada. Abdul Kafin na ku ne fagen taimakon ba a bar ni ba.
Ya Allah, duba marayun ka tallafe su, suna neman agaji. Mutunci Foundation ta Jama'a kuma daure mu agaza.
Kulli nafsin za'iqatul mautu, fadar Allah ce yan uwa. Taimakawa maraya a ko'ina yake, wallahi kai ba ka faɗuwa. Idan ka bayar ya baka, ya ƙara ya ƙara baka ɗan uwa. Abin da ya ƙara burge ni, Mutunci Foundation garkuwa. Da kusan ba su faɗuwa. Sai babure ka ni ma Mutunci Foundation ba zan farko ba. Ya Allah duba marayu ka tallafe su, suna neman agaji. Mutunci Foundation kai kira jama'a dan Allah taimaka.
Lamarin su yana sani in yi kuka wani sa'in ma na hau zama. Balle ma in na ga yara suna ta wasa idanu na kai sama. In sun kare wasan kowa za shi gida a yi masa lallama. Wa maraya babu uwa, uba jigo ne na rayuwa. Wasu dangin ko ba su damuwa, makota babu ruwansu da su, abin nan na sani ɗimuwa. Mutunci Foundation ta mace, na na yare maman mace, musamman yana ce ku taimaka musu ba za ku faɗi ba.
Ya Allah duba marayu ka tallafe su, suna neman agaji. Mutunci Foundation ta yi kira ga mutane mu daure mu agaza.
Ya Allah duba marayu ka tallafe su, suna neman agaji. Mutunci Foundation ta kira ga mutane mu daure mu tallafa.
Ya Allah duba marayun ka tallafe su, suna neman agaji. Mutunci Foundation ta kira jama'a kuma daure mu agaza.
Ya Allah duba marayu ka tallafe su, suna neman agaji. Mutunci Foundation ta kira jama'a dan Allah taimaka.
Ya Allah duba marayu ka tallafe su, suna neman agaji. Mutunci Foundation sun kira jama'a kuma taso mu tallafa.